Rikoda wadda ka ɗauka waƙa 56.
Kwara ɗai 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 har 56 baba.
56 ne wadda aka zuwa ɗaya za ta ɗauka.
Allahu akbar.
To sai aka shigo washe gari, an shiga gidan dambe, su Ada na Jaura, su Hassan na Keku, su Balangada, kai ga sunan dai su Gundumi, ga sunan an tuɓe ana an tuɓe ana cikin dambe ba da jauna zamne. Sai kan ce ina makaɗi wanda ya wasa jiya. An ka ce Alai Dan Mutina, ya ce to shi na so shi, to shi mai wasa nan gaba gare shi. An ka ce to shi kenan. Sai an ka ace kayan dambe duka, aka zo ne mun ka zauna gaba gaba muna waƙar dambe. To mun ka ƙara waƙar dambe, sai aka ce to ai Tana Zaƙi. To sai na ɗauko Tana Zaƙi. Na ga Alhaji Bawa Rijau ɗan Garba jikan Rakiya na Musa Gako. Halinka ba dai Najeriya ba sai dai Misira. In waƙa kake ga Alhaji Bawa ya kai ka Makka kayo sallah. In wanki kake ma Alhaji Bawa ya kai ka Makka kayo sallah. In manaja kake ma Alhaji Bawa ya kai ka Makka kayo sallah. Kai komai kake gina Alhaji Bawa sai ya kai ka Makka kayo sallah. Alhaji Dan Mutina bara ce mai ka biya mai hawan ƙarwa. Don tsohi maza da mata ba don ƙalu da lawali da risala. Ka don darajar gidanku ne roƙe ka. Alhaji Dan Mutina bara ce mai ka biya mai hawan arfa. Sai ta tsaye ce an biya ma, mu an kawara biya ma Makka cikin Rijau.
Lokacin ku an ka fara biya ma Makka.
Mu an ka fara biya mai Allah so. Makaɗi dai a biya mai shi ta yi. To da sai ta biyo daga daga, an ka biya ma Nara yau. An ka biya ma Sani ɗan Daushi ko sa mata ta yi. An ka biya ma Garban ɗan Kincimi. An ka biya ma Mai Nakada. Ga mu dai haka.
Amma ga wannan lokacin kuna an na farko ku an ka fara cewa an biya ma kujerar Makka.
Mu an na farko in Allah ya so.
Tau, ga wannan lokaci duk kun yi waƙa Gundumi ko kuma can kun ka kirkire ta?
Can mun ka kirkire ta.
Gaba ne kun ka kirkire wannan waƙa?
Can waƙa Gundumi ba.
To ga wannan lokaci Gundumi ya san ku?
Bai san mu ba, ba mu san shi ba.
Waƙar zarumta ta sa kun kai mai ko kuma mai gida ne ya sa kun kai mai?
Zarumta ta dai ta sa mun kai mai, sannan ba mu san Isa Rasha ba, shi a mai gida ne.
Na'am. To kuma lokacin ko da an yi rashin da kila shi wanda ma kun ka je gida ne bai ma san Gundumin ga yadda nika jin.
A bai so.
Dole ɗaya ta tassa shi zama da shi.
Dole ta. Dole ta.
Tassa shi Alhaji Bawa zama da Gundumi.
Kwarai.
Da gaskiya sa kujerar Makka ga duk wanda ya buge Gundumi Rijau wannan lokaci?
Ya sa.
Kuma ta kasa ciwa.
A ta ci ruwa, amma da an ka dawo nan Sokoto Garba ɗan Kincimi. Shi ya bugi Gundumi, Gundumi ta yadda haka amma bai faɗi ba. Sai an ka taɓa an ka ce Garba ɗan Kincimi ya bugi Gundumi. Kaji wanda an kai Ya hannu ne ya dawo ƙasa guda.
Hannu ne bai taɓa ba. Taw. Amma dai faɗuwar gwanaye abe ba.
Ai bai ba kwance.
Taw.
Sai Alhaji Bawa aiko ce an bashi kujera in Allah so haka aka yi.
Na'am. To baba, bancin Alhaji Dan Matti ga wannan lokaci wa wani tauraro kuma wanda misali shi ma tauraruwa ta tana haska cikin makaɗa?
Mai Nakada.
Mai Nakada Bakura.
Kwarai.
Duk da ka riga ka yi magana Mai Nakada, tsallake shi za mu yi saboda lokaci. Shi Musan Ɗan Gulbi.
Kwarai.
Warinku ne ko yaro yake gare ku?
Warinmu ne.
Shi Musa.
Tare mun ka
Da Musa da Ibrahim.
Kwarai.
Wa babba?
Ibrahim, Musa abba amma ga shekaru.
Ga shekaru ne
Musa, Musa.
Musa ya girma Alhaji Ibrahim.
Amma Alhaji Ibrahim uba ne ne don kanin uba ne ne, wasu ɗaya uban su ɗaya da uban Musa.
Tau. Baba ya wannan magana ta kawo ni ga wata magana. Ana cewa akwai gidajen makaɗa makaɗa waɗanda za ka ga kamar su gidansu akwai kusan makiɗi kusan uku da suka kiɗin dambe.
Kwarai. Kwarai.
Musa, Bube da shi Ibrahim ɗin. Ga Tsogo. Tunda kamar ‘yan uwa ne.
Kamar ‘yan uwa ne, kamar ‘yan uwa ne.
Sai suna yin waƙa, kowa yana yin waƙar wani.
Kwarai.
In Musa ya yi, Ibrahim zai yi. In Ibrahim ya yi, Bube zai yi ta.
Kwarai lokacin.
Ko ba haka ba?
Kwarai.
Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya hishe su, ko kana ganin ya rage musu martaba? Don wasu suna cewa irin kowa yana yin waƙa kala guda. Wasu suna ganin ci gaba ne. Wasu suna kuma ganin cewa rage martaba wuri ne. Kai ga naka hange a matsayin ka na makiɗin dambe, ya ka kalli wannan abu?
To abin da na kalli wani abu, akwai rage martaba, amma kuma akwai gado.
Ta. Shi gado ne wannan abu.
Shi gado ne, sun gadi abin su haka nan kuma suka taya da abin su.
Na'am.
Kwarai ƙwarai.
Wannan shi a daidai kenan a ga tsarin su, kai kana ganin sun yi daidai.
Sai daidai gaskiya. Abinci na aka nema a ci.
Gaskiya ne. To, da bayan mun ka dibi waƙar dambe ga wanga zamani, akwai wata kalma da hake faɗi. Ko in ce kalmomi.
Kana cewa tsoho mai abinci har bayan rai.
Eh, gaskiya na.
Ni dai wallahi ban gane abin da kalmar nan ta kanuhi ba.
A kalmar na abin ta kanufa.
Eh.
Ni dai na samu abinci na ci.
To.
Ba ni dawo ko yaushe, ba ni awon haci.
To.
Ko yaushe ba ni awon haci.
Saboda da kiɗi ka sai gonakin da haka noma.
Da kiɗi ne sai.
To.
In Allah ya so.
Shi aka nuhi da tsoho mai abinci har bayan rai.
A ƙwarai ƙwarai.
To. Baba, akwai wata magana da hake wadda da ita ni buɗe wannan shiri. Sai ka ce tun da mai naka da ya ƙaura, mai turare ya ƙaura, ɗan bala da ya ƙaura, wani na ya ƙaura.
Kada.
To yanzu kai ka zama malam ga kiɗin ga.
Na zama in Allah.
Wani irin malami?
Malami na makiɗa.
Mai koya ma makiɗa ko kuma wanda makiɗan su da kansu saurare ka su ɗauki darasi?
Eh. Eh, su saurara. Sai su ji wata kalima wadda ke fitowa da Hausa da gare ni.
Na'am.
Sai su sa ta cikin tasu waƙa.
Sai su tashi.
A ƙwarai.
Tau, duk da ana cewa wai baba waƙar dambe ga wanga lokaci an samu na kasu, waƙar dambe ta lalace. Ka yadda ko har yanzu akwai waƙar dambe?
A gaskiya ta samu na kasu.
Ni an nakasun da waƙoƙin dambe sun kasa.
Abin da ya sa lokacin da ɗan dambe adin yayi dambe zai samu kuɗi shi ba makaɗi ne.
To.
Amma yanzu na in ɗan dambe yayi dambe ko nawa ya samu ba zai iya hidda ko nawa shi ba makaɗi ba, sai wani ɗan dambe mai jin kunya.
To.
Gaskiya.
Akwai masu alheri har yanzu?
Ko gobe akwai masu yi.
To bari mu tsaya nan gida tun da nan mun ka sani, ba sai mun teko ina ba. Nan suwa an masu kyauta yanzu?
Nan gaskiya Garkuwan Cindo in ya dambe ko bai ya dambe ba, kuɗin da ake liƙa mai nan gun. To in ya tashi na ba musu duka.
Bai ɗauka ko sisi. To.
To kaga shekan jawan na yi min kwaikwayo ta yi Alasan.
Alasan ko?
Eh, kuɗin da duk an ka bashi can gun. Bai riƙe ko kwabo ba, duka dumbulomi sai haɗa min su.
To.
Waɗanda an ka bani kawo cikin jakata na ta.
Alasan shi ya kwaikwayi Garkuwar Cindo wannan ɓangare.
Na ga Ya yi kwaikwayo naira nan kam.
Baba, cikin wanga kadami da ake ciki Sakkwato, akwai wani abu da ni lura da shi. Lokacin da wanga yaron ya taho da aka ce ma ayi kullum. Ni dai ba ban ga kaya gaugawa mai kiɗi ba. Amma kana buga kalangun waƙa ayi kullum. Wannan waƙar yanzu ta samu karɓuwa ga mutanen Sokoto he da kai ka sa tsammani.
Na gani kuma na jiya.
Kuma ka gani kuma ka jiya.
Na gani na
Shin dama ka shiryo abin ka shiru kai ka ƙyale, ko kuma nan wurin nan takirar da ka fara gani ne nan aka yi ta?
A'a, ban shiryo ta ba, amma nan wurin nan na samu ta. Amma mutane sun ce waƙar ta don shi yaron yana jin daɗin waƙa.
A ba kaɗan ba, ai akwai shaida tun da kowa ya ga irin rawar da ya kai. Wani lokaci ma kai ma ba mai waƙa ce ba daɗi na kana riƙa mai.
Sai mu je mu tattako da shi.
Yana da kyauta ai kullum.
A gaskiya yana da iyakar gwargwadon nashi, yana ɗan yan muwa gaskiya.
Yana yin iya nashi ƙoƙari.
Gaskiya.
Kuma wanda kai ciki wanda kai ma waƙa kuma ta yi hice akwai Bahagon Umaru shi ma baba.
A ƙwarai.
Ana son waƙa Bahagon Umaru.
Ƙwarai.
Shi ma kyauta ce ta sa an kai mai waƙa ko kuma shi dai don yana ɗan gida ne?
A kyauta ce.
Shi ma yana da kyauta yaron nan ko?
Allah so yana da yi.
To. To duk cikin su baba, cikin yan tashin ka yanzu waɗanda ka dambe gaban ka, shi dogon ɗan tagaya bai da kyauta?
Dogon ɗan taga.
Dogon shashshab wanda ya koma dogon ɗan
To jiya ne ya fara samun riƙawa.
To.
Da Allah ɗaukakai jiya.
To.
Ya ce ya fita Gurmaɗa ba shagon shashshab ne ba.
Eh, saboda yan kallo sun kasa shi, ai shi bai niyyar canza sunan ba.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Yan kallo tunda kuma kaga ba su yi laifi ba, tunda shashshab ɗan Gurmaɗa ne hitacce na ba da boyayyen ɗan dambe ne, ana iya barin abin haka nan. Tunda mutane duk kallon da suka yi ma yaron kallon ɗan Gurmaɗa ma wasu suka yi.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Sai jiya da dai an kawayan ma da sauran To.
Ai an ka ce ya zan dogon ɗan tagaye.
Eh, to mai gida ne wannan na America. Abin da ya ce in gaya ma. Zai yi saƙo. Shi bai yadda ya ba kowa yaron nan ba sai kai. Ni ce tawo. Anya dan gurma dan Jamus na han zama hannun baba. Me ya sako da zaka faɗa ba Alhaji Zakariya? Ya ce shi idan ya yi saƙo zai yi saƙon da za a baka. Kuma in tabbatar da in ɗauki yaron nan in kai shi gaban ka, ya ce ma in ci ga amana nan ya baka. To mi a saƙon ka ga Alhaji Zakariya kan wanga, tun da kai dai mutane nan Sokoto sun buge cewa makiɗin Gurma Shi kuma yaro dan Jamus ne.
A gaskiya.
To amma duk da haka nan me za ka faɗa ma Alhaji Zakariya? Za ka ansa ko ba za ka ansa ba?
Za ni amsa.
Za ka anshi dogon ɗan tagaye ko?
Hannu biyu ko zan karɓa ta. Ai shagon ɗan tagaye sa an kai ni karɓai ko?
Ƙwarai da gaske.
To kaji Jamus na ko?
Jamus ne.
To kaga lokacin waƙar shagon ɗan tagaye su Gurma da sun ɗaukan zaman Jamus na kai ko?
Ƙwarai da gaske, sai da ka wayan musu da kansu cikin waƙa. Baba, akwai wani bawan Allah ya wuri ana ce mai tsakanin Alhaji Altine ko Alhaji Wadata ya wuri. Ya ce lokacin da ya aure kai ka yi mai buki. Duk da kila dai kila ka kamanci suna ne, kila ka manci kowane na, tunda abin da tsohon magana ce Ya ce in gaya maka.
kai. Tsohon magana ce gaskiya na manta.
Na yi ma wata tambaya ne ce gaba ɗaya cikin Jamus wani ɗan dambe ne ya hi samun, wato ya hi aje maguruma da tarihi wanda ya hi yawan kashin su.
Kwarai.
Kace Aminu Tambuwal ɗan Lumu.
Haka an kai.
Ya ce to in tuna maka in kamanci, wai Lawalin Kagara duk kashi-kashin da ya yi gaban ka yayi.
Kwarai.
Bai sa ran tun da wai Aminu yana zaɓen dambe. Wai in matasa sun ka kama shi bai yi. Da dai sauransu cikin hujjojin da ya kawo. Da gaske Lawalin Kagara ya yi Aminu Tambuwal aje ma Jamus Gurmaɗa tarihi?
A gaskiya ko Lawalin Kagara ya yi. Don abin da ya sa Lawalin Kagara ya yi, muna dai Kwanni, sai aka je ɗaukar mu a mu dawo Birnin Kebbi lokacin an buɗe Himma. To muna tare da Jamawa. Sai Jamawa kowa ce bai zuwa. Sai shi Lawalin Kagara ce to shi yana zuwa.
To.
Sai muka shiga mota da shi, shi ɗaya da ne shi a Gurma, shi a Jamus. Sai muka sauka Birnin Kebbi. Da muka sauka Birnin Kebbi sai da ana ta yi, ana ta yi, sai ɗan ce to yanzu kaka kaka ɗan Gurma, ga Lawalin Kagara ya sauka. Ga Lawalin Kagara. Sai na ce ɗiyan Gurmaɗa kowa shi gyara zare ne. Kai ko Lawalin Kagara, ga ɗiyan Gurmaɗa ma saka ɗan Kagara ka daure ka bani guda.
To.
To sai aka fara dambe, sai ya buge Ilolo, ya buge Umaru Mugu, ya buge Bokan Yarma. Kai a gaskiya Lawalin Kagara ya yi Aminu Tambuwal buge Gurmaɗa gaskiya.
Ka yarda da shi.
Na dawo gaskiya.
Ka dawo ka ba da gari kai ma baba.
Na ba da gari gaskiya.
To.
Na ba da gari.
Akwai duk wasu kalamai da nake jin kana yi cikin waƙar Lawalin Kagara. Kana cewa ko laihi ne guda? Na ko na abu?
Eh, in yayi dambe ne. Ba shi ba mu 100, sai kuɗin da ya samu ɗai ya ɓoye shi kai ma Barau, Barau ko shi sai kilishi ƙanin uba ne na Barau.
Tawo Barau shi a ƙanin uban Lawalin Kagara.
Eh, to ya ɓoye sai.
Wai marowaci na?
To rowa ɗan rowa.
Wai ba wata cikin makiɗan da yan damben da aka waƙa wai ruwa.
Ɗan sayin na.
Wai ɗan sayin na bai da kyauta baba?
Bai da kyauta, mu gare mu ka san ba daɗi gare mu ba.
Saboda irin maganganun da kuka yi. Saboda kuma shi abin da ya buge ka kai a ɗan Gurmaɗa.
Eh, ƙwarai kuma. Kuma abin da ya kawo haka nan ɗin nan sai dambe da ruwa, sai ruwa ya buge shi. To duka nan dai shi Mamman ba wanda ya samu mai ismi har shi zan wani abu ille garin ga.
Nan wa babu tabbas.
To gidan limamin wa babu shi ka zuwa. To bayan an buge shi sai ya taho da sahi. Sai ni gane. An bashi abin da aka bashi shi koma Sokoto. Sai na gane shi sai mun ka koma Sokoto. Sai ya ta ya ji ruwa, yayye ruwa shi da mai shi ruwa ki da shi. Yayye ruwa shi da mai shi ya ki da shi. To sai ga kamar ni hana ruwa shi dambe da shi. Ya kai gari ne sai baro makaɗan a lokacin sun mai na kada na sai zaka. Ina rataye da kalangu, ya amshi kalangu na sai ya take. Ya amsa ga mai zana ya take. Ya tafi shi ko malamin lumu shi ko shi ma shi na jin zahi na. Sai zaka ba dambe kurkutun mu kaba ya buge kurkutun mu shi ma. To kaji abin da a fara tsarguwan mu da ɗan sanyin nan.
Shi a babban matsalar ku da ku da Mamman Raba Gardama ɗan
sanyi. Shi a babban matsalar mu.
To shi wannan aje shi tun da shi akwai dalili. Wanda shi dai hali naina ruwa. Ko babu wata tsama tsakaninku da shi ko ga ƴan wasu makaɗa yana yi wai kowa ruwa.
Na ce ma shi
Shi Mamman. Ko ba ku ba bai taimaka ma makaɗa.
Ko mai turare ina ganin Mamman bai ba kuɗi.
Lillahi wa inna ilaihi.
Lalle.
Ya hi Bahagon Dutsen Mari kyauta? Eh, Bahagon Dutsen Mari ya hi shi kyauta. To, tun da ni na je yadda kawwa Bahagon Dutsen Mari fa. Ba kawa kowa haka nan ba.
To lalle kam. To lalle ran nan dai kuɗin da ya samu ran nan kam.
Radda ya kashe Husaini ɗan Kwalle ya wuri. Ya samu kuɗi baba.
Ya samu kuɗi ƙwarai. Amma ko da an kai ban mangariba ba a san inda yayi ba. Ya tsere ya yi gida.
Ya yi Dutsen Mari tun da mota ɗaya zai hawa ya ko ya hawa ya yi Dutsen Mari.
Mota ɗaya zai Sai da sai ya dawo. An ce Allah ba Hussein ɗan Bahagon Dutsen Mari ya buga Hussein ɗan Kwalle ni dai kuɗin da ya samu ran nan. Dan mu ko ni bai ban ba. Sai ya yi gida Dutsen Mari wai shi sai ma tsoho takalmi. Shi ko da ce samu amin taɓin kaɗa. Ka san ciga cigan kaɗa cikin kaɗa ba su sai da takalmi.
Sai da takalmi. To, sai baba irin waɗanga zambon in kun kai musu suna gyarawa ko wasu haka halin su na ba su gyara in kun yi musu?
A wasu suna gyarawa. Don Kawoji da na taɓa shi ya gyara.
Ta shi Wani Ali Kawoji?
Kawoji ba. Au.
Ko ka taɓa yi mai shi ma?
A ƙwarai shi kuwa. Kasan lokacin ana game ba a yi Gurmaɗa da Jamusawa ba.
Na'am.
Sai dai shi Kawoji ya yi tsaye da gundumi zai dambe.
Tawu.
Sai ɗan ce to ka gani kai ruwa ka bari kawo shi dambe da ka bari kai dambe da shi. Sai zuwa ruwa ya ce shi kai. Sai ko an ka ɗaure. An darza zo an kawo gaba mu sai ruwa kaɗe kawo shi sawa ɗare ran.
Ko shura bai yi ba.
Inna ilaihi raji'un.
Sai mun kai ta. Na ce to yayi. Sai nan mun kai ta an ka ce ai kasa ce to dan min Kawoje na ran nan. Wai ya ce da gundumi ya zaka gaba sai ruwa dan mai hannu ne Kawoje dan mai hannu ne nan ne gaban Mamman Dan Mutti. Kawoje da ran ya gaza motsi. Ni har hazan shekawa. Na rasa rai ne bai da na azara ne bai dawowa ba. To bayan mun hita lira nan mun zamna akan banci ɗaya sai hira ta gama mu. Sai ni ce Kawoje abun hira ce dan mu abun hira. Ya damben mu na ɗazu. Na buga ko ban samu ci a Kawoje ka samu ko ya ce ya azara ne ya aza kwana ɗauke shi. To ya bi taggo ya bi ɗauke taggo da wando da hula ya kame ya ce wani ina so aure baki na ga wanga ɗinkin gashi don Allah a taimaka ni.
Inna ilaihi raji'un. To shi. To baba, mu koma wasu mawaƙa waɗanda sun ka haɗa waƙoƙi suna yin na noma su yi na dambe. Kuna ɗaya daga cikinsu, kuna na noma kuna na tauri?
Eh, a ba mu ta tauri.
Ba ku taɓa waƙar tauri ba?
A ba mu taɓa ba. Amma ta kokowa muna haiku muna ta noma.
Waƙa kokowa to lokacin waɗanne 'yan kokowa kuka waƙa baba?
Lokacin tsohi ne. Alhaji mace shi kai kiɗin 'yan kokowa.
An kai lokacin su Ahmadu Runji?
Ya wuce nesa.
Tun kafin su?
Ya wuce. Ka ina wane su.
Kai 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 kai.
Lokacin.
To waƙar noma kuna yi?
Muna yin noma kuma muna ta waƙar noma lokacin.
To kamar waɗanne manoma na waje ko kuma iya na riƙon wa babu kawai kuka yi ma?
Babu ɗaya na gida.
Su dai kuka yi ma suka yi mawaka. Bancin ku akwai waɗanda mawaƙan da adda irin wannan fasaha su ma waɗanda suna iya ta dambe su yi ta noma.
Eh, mai turare ma shi na yi. An bala da shi na yi, mai naka da shi na yi.
Na'am. Ruhi akwai tambayoyin da shi mai gida da ta Ali Modibo ya turo ka gansu nan. Su zan karanta ma yanzu a rubuce yadda suke.
Ta wodi.
Na farko ya ce waɗanne mawaƙa ne. Ya ce dai yana gaishe ka kyauta.
Alhamdulillah.
Eh, yana miƙa gaisuwa sosai shi Alhaji Dr. Ali Modibo.
Alhamdulillah, yana karɓawa kyauta.
To sai ya ce waɗanne makaɗa ne sun kai ma Shago waƙa banda Ɗan Anaci?
Gaskiya ni ban san wani makaɗi wanda ya wa Shago waƙa ba wanda Ɗan Anaci da ya fara mai. To ko kai waƙar dai ba za ta hita ba. Ta Ɗan Anaci dai ka hita.
Ta Ɗan Anaci dai aka je.
Gaskiya ban taɓa jin wani mawaƙi ya wa Shago waƙa ba.
Ita dai wannan ɗin nan ita ce babu wata in ko an yi ta bata hita ba ga mai yadda kace.
A bata hita ba gaskiya.
Tau. Sai ya ce wai miya alaƙar Ɗan Moye da Ɗan Anaci in akwai kun taɓa zama da shi misali wata hulɗa ta haɗa ku da Ɗan Anaci ko ta kiɗi ko wani abu?
Eh, hulɗa gaskiya mun zama muna zaman ɗaya ne.
Ya san ka?
Ya san ni ƙwarai da gaske.
Tau.
Don akwai wata rana muka haɗu Sokoto da shi ya aza wasa garkawo wani ana ce mai Aliyu Bodinga.
Tau.
Mu ko akwai gidan matan na rabin. Sai dai mun ka aza. Sai ya ji muna ta kiɗi sai ce wa yaran nan waɗannan na. Sai aka ce mai yaran wa babu na sai ce mu taho. To shi Alhaji Ɗan Matti ya san ubana ni kuma ya san ubana.
Tau.
Sai aka ce mashi ɗayan jaɓo karo na. Suna ka kiɗi wurin nan. Guda kuma ɗan matan kole na suna ka kiɗi wurin nan sai ce a kira mu sai a kira mu.
Na'am.
Sai ce ba Alhaji Ɗan Matti kai ubaka kuma ubaka kai kuma ubaka. Ku tai ku aje kayan nan. Sai mun ka tai mun ka mai da kaya cikin gida mun ka koma yana wasa tai mun ka zamna. To da mun ka zauna an kai wasa ka kare. To kuɗin da ba mu da mun ka tashi. Allah sai waɗanda za mu samu wajen wannan kiɗin. Wallahi ko.
A matsayin yawa ɗiya ne kyauta.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Wato ku gaba ta kai kuma da aka ce ku ba wannan kiɗi.
Da muka bari.
Shi Ɗan Anaci in yana kiɗi halan babu mai yi.
A da wuya. A kai kuɗa.
To ku kun san da wannan kun ka aza kiɗi ko ba ku sani ba?
Ba mu san da wannan ba. A ina da ana tala kiɗi wani shi kiɗi ila ba shi wannan lokacin.
Shi sarki na.
A sarki na lokacin.
To.
Yanzu kuma inda sarauta ta tana da ƙarfi. Da sai na ce maka shi ta shi kiɗi.
Sannan yayi.
Sannan yayi. Amma yanzu ba ta da ƙarfi. Ka san ni an mawaƙi sarkin mawaƙa.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To, sai ya ce wai wanga zamani akwai wai 'yan damben da za a iya kwatantawa da su Shago da Ɗan Dunawa ga zarumta?
Akwai kam. Kwarai da gaske don shi Shago abin da martaba ta in ya buge ka bai baka wansa.
Kai abba ka nema ko kuma shi abbe basuwa ni ina son a warware.
Ko ka nema bai yi. Bakin ya buge ka shi ya taya ta kenan.
Ya gama da kai.
Ya gama da kai.
Tau.
Amma ai ana buge shi. In ƙwarai ana buge shi. Amma kuma mutum bai ganin haɗuwa ta yi.
Mutum bai ganin haɗuwar Shago.
Mutum ya gani shi mutu.
To ga wanga zamani. Suwa na aka iya kwatantawa da shi?
Babu shi wanda aka kwantawa don babu shi ba wanda ba a bugewa.
Na.
Kowa an ka buge yanzu ana ganin haɗuwa ce, amma shi Shago Ba a ganin haɗuwar Shago.
Na baka gani. Ba a gani.
To ina
Don wani ana ce mai ɗan Baja Loho shi an ce ya buge Shago.
To, ɗan Bajalo.
Ɗan Baja.
Ɗan Baja.
Loho shike.
Loha.
Dan ce an buge.
Loha, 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 Loha.
Ta nan ne yanga. Wajen lambar tireta.
Ok, to na gane Loha.
Eh, to kuma ɗan Duna an ce ya mai dahe Gusau cikin kujeri cikin silma. Kaji biyu kenan. Lalle an ce ɗan Duna mai dahe an kai faɗa cikin abin ga.
Da shi Baja.
Ɗan Baja.
Ɗan Baja.
Kwarai.
Da ɗan Duna su aka tunanin cewa ko da kashi ne an kashi sun kashi Shago.
Kwarai.
Duk da shi ɗan Bajan ba a gani ba ko wasu na sun ka gani sun.
Allah ya ce wata tsohuwa ta ce ha mai bancin can ya faɗi.
Akwai tambayar da na so imanin manci tun da dai Alhaji ya mai da mu mu dawo. Ga wanga lokaci. Wane matashin makiɗi ne kake ganin hazaƙa ce wanda ka yarda cewa yana da fasaha sosai ga waƙa?
To
Tunda ku ba a sa ku ciki. Ku malamai kake cikin ɗaliban nan.
Kwarai.
Wane na haka ganin hazaƙa ce cikin ɗaliban nan?
To akwai ɗana Ali Kwasgira.
Ali Kwasgara.
Gaskiya yana ɗan turzawa duk in bani nan shina zama kamar kwatamci na don duk waƙoƙi na wasu duk ya san su ya iya su. Yanzu haka in ya zo ina tashi sai in ban mai yara shi kiɗa.
To, ba wai ina nufin cikin wata gaba. Duk Najeriya gaba ɗaya waɗanda mawaƙan tunda duk mawaƙan Najeriya yanzu dai duk ɗaliban ka na tunda kai amala.
Kwarai.
To bancin Ali Kwasgara don ni kaina na yadda yana da fasaha wannan yaro. Eh, wannan bawan Allah duk da ban ni ban sai in ce mai yaro ba. Cikin waɗanda ka yi yanzu ai akwai su Ashafa, akwai su Abdullahi, akwai su Labaran, akwai su Alhaji Audu wanga na wurin Bello Digi.
Alhaji Audu Digi.
Eh, ɗiga su. To cikin su wani ne hake ganin yana da hazaƙa wanda kana jinjina mai?
Ina jinjina.
Eh, ya ɗan ɗauko hanyar ku ta baya.
Alhaji Audu.
Shi Audu ko?
To ya ɗan ɗauko.
To, shi ma yana ƙoƙartawa.
Yana ƙoƙartawa.
To baba.
Akwai Ali Mai Lahiya.
Akwai Ali Mai Lahiya.
Yau shi ma ɗan ɗauko shi na ƙoƙartawa.
Shi ma yana ƙoƙartawa duk da dai Ali Mai Lahiya kaga ba ya yawo sosai.
Bai iya yawo amma shi na ƙoƙartawa don ya tashi gama ciki na shi ma kan shi.
Shi Ali Mai Lahiya?
Ina kiɗa shi na shiga shi na yi.
Shi ma ya ansa a yi.
Lokacin ma ko muna koko ba.
Taw.
Yaro na ne sosai yana yi.
Taw. Su waɗanga su ka yarda da fasahar su wajen ɓangaren kiɗi?
A na yarda.
Misali da ƙirƙirar waƙa da irin kari da irin kalamai.
Na yarda ƙwarai ku.
To shi kenan baba, mun gode ƙwarai.
To alhamdulillah.
Eh, da fatan shi mai gida Alhaji Dr. Aliyu Modibbo ya gamsu da waɗanga amsoshi da ka bashi.
To ga gaisuwa ta nan gare.
Taw.
Alhaji Aliyu Modibbo.
Eh, duk wani sako da haka son ka tura mai gashi yana jin ka.
Gashi yana ji na.
Eh, ka tura sako.
Ina dai ba da gaisuwa ta.
To yanzu dai gaisuwa ka fara wasuwa.
Kwarai ƙwarai.
To.
Don kada ya ce tsohon ga mugun kwaɗai gare.